Masu cewa alqur'aniyun wai su Qur'ani kawai shine hujja, duk wani abu ba hujja bane. Na ce ku bi su a hankali, domin in suna karanta Qur'ani, suna fahimtar Qur'anin, da kansu za su ga tanakudin kansu su dawo, maimakon ku yi tsanani ku kore su. Jiya 'yan Qur'aniyun wasu guda biyu sun zo min gaisuwar sallah. Sai da zan tafi sai na gaya ma wani, na ce sun shigo ba su yi sallah ba. Sai na ce ka kula da sallar su, ka ba labari ya suka yi sallah. Na tafiya ta shine ya bugo mu ya ce shi da suka zo suka kabbarta, suka yi ruku'u, suka dawo, suka yi komai, suka yi sallama, duka komai ba bambanci tsakanin sallar mai sunna da sallar su. Da kun gana akwai tanakudi a wurin su ko? Inda babu wannan sifar sallah cikin Qur'ani. To wani lokaci mutum yana da inad, taurin kai, amma ka bi shi a hankali a hankali, ka lurar da shi a hankali a hankali, sai dawo ka hanya. Amma ka fara fasikantar da shi da kafirtar da shi, wani da gaske yake yi, ko da yake su shugabannin sun sa abin da suke samu, amma shi mabiyi iyakan imani shi kenan. Amma a hankali a hankali, kuma kowane a cikin ku zai duba ya gani shi ma a rayuwar shi, in dai ɗalibin ilimi ne, zai yana da wata shubuha, a hankali yana ƙara karatu, sai Allah ya yi mishi wannan shubuha shi da kanshi, ba ma sai ya tambaya ba. To haka ya kamata mu yi mu'amala da wayannan mutane, matukan za su yi kiran sallah, za su yi sallah da mu, za su yi komai, mu ƙyale su a hankali, kuma mu roƙa musu Allah, Allah ya yi musu bala'in shubuhar da ta shafe su. Saboda haka wanda ya ce dai Qur'ani kawai zai yi, zai samu tangarɗa ƙwarai da gaske a ibadar shi, domin duk ibadar da ta kasance ba kan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to babu lada. Amma in dai ya riƙe Qur'ani, ban ga inda shirki zai shigo mishi ba. Shin akwai wata aya da za a iya murguɗa ta a yi shirki? Babu ko? To mafi karanci in dai ya mutu da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya tsira, zai shiga aljanna. Amma me, wace irin aljanna? Wace irin aljanna za ta kai aljannan wanda yake yayi sallah kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni, zai aljanna shirin shi? Domin Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ba zai samu aljannan wanda ya riƙe sunna ba. Yanda kuka ga rayuwar duniyar nan fa, aljanna ma haka take, daraja daraja wa darakat darakat wuta. Yanzu a duniya nan da muke, ko Kaduna nan da muke, za ka haɗa gidan wani da gidan wani, za ka haɗa motar wani da motar wani, za ka haɗa lafiyar wani da lafiyar wani, komai tafawut ko? Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin linabluwakum fima atakum. To haka aljanna take, darajat. Saboda haka alqur'aniyun, in dai bai zo da wani abu na shirki ba, na ƙetare haddi, muna fata dan la ilaha illallah din shi kadai ya shiga aljanna. Amma in ya shiga aljanna zai ga yayi hasara. Ba wanda zai shiga aljanna sai yayi nadama irin ayyukan alheri da inda yayi Allah zai bashi. Haka su ma salafiyun, in dai ba su zo da wani abu na shirki ba, amma an fi tsoron ma salafiyun da yan qur'aniyun, an fi tsoron su, domin su suna itimadi akan wani masdar wanda yake masdarin nan Allah ya ban mu, mu ne za mu tantance shi. Ka san kamar yadda aka bar Yahudu da aka ce bi mastahfazu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada ko? Yanda Allah ya bar Taura, yanda Allah ya bar Injila akan malaman Yahudu su tantance, haka Allah ya ban muna sunnan manzo Allah alaihi salatu wasallam, mu mutane mu tantance ta.
To ya Yahudu suka kare da Taura? Sai dai ɗan ilimi jifa jifa can ko? Yaya Nasara suka kare da Injila? Sai dai ɗan ilimi jifa jifa can. Misali, a tambayi Isa a ce mishi "Good master", ya ce ba wani good sai Allah. Ko me zan yi shiga aljanna? Ya ce keep the commandment, ka tsare. Akwai gaskiya a cikin shi, amma ita ina Injilan take? Ina Tauran take? Da Allah ya ban mutum da riƙe su, sai dai a samu ilimi jifa jifa. Nafsu shay, irin shi exactly. Allah ya ban mu da sunna mu riƙe. To a sunnan mu ma akwai gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halatta kuma ya wajaba a bita, amma jifa jifa ce, kamar yadda Taura take jifa jifa da Injil. Shi yasa Allah ya ce shi Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, shi Qur'ani gaskiya ce tsunzurunta, babu wani abu. Amma hadisai fa la, mutane ne ke tsare shi. Saboda haka ta ya za mu gane gaskiya na cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai abubuwa. Na farko, kada su yi karo da wani abu wanda ke sananne na cikin Alkur'ani, amma kai baka san Qur'ani ban gaya maka kashe kai baka san Qur'ani ba, balle ka ce wannan hadisi na karo da shi, baka san shi ba. Malamai sun riga sun yi, malaman da suka san Qur'ani wanda aka saukar lokacinsu, wanda aka kuma an yadda sun iya larabcin da Qur'ani, sun riga sun ce wannan aya ba ta da muhalli, ba ta shi, wannan hadisin bai shiga domin ya saba da mai wannan aya. Sun riga sun yi, an tantance ayoyi hadisai da yawa da Qur'ani da yawa. Yau kaka wani mugun tafsirin Qur'ani kaga zo ka mayar da magana Allah, Allah ba za ka iya ba, sai dai in abu ne na zamani. Shi kuma na zamani magabata ba su san shi ba, domin gaibu ne, ba wanda ya san gaibu sai wa? Wa ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah? Wa ya faɗa? Allah da kanshi ko? To in Allah ya ce zai nuna ayoyi a duniya, a sararin samaniya, zai sanurihim saufa, yani saufa litaswif, daga baya zan nuna. In aya ta bayyana kowa zai yadda daga ita ce. Kuma cikin ƙara sanin mu'jiza ce, za ka ga su magabatan namu ba su ma fahimtar wannan ayan ba su ma. Amma in abun sallah ne, abun aqida ne, abun yadda za a bauta a kusantan Allah, wa sun fi ka sani. Amma abun zamani na ƙara tabbatar da imani don a ƙara yadda cewa daga Allah ne, wannan kuma kowane zamani da nashi aya. Kuma ƙara tabbatar da ayan shine ma rashin sanin su. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wannan sama mun gina ta bi aidin, bi aidin, ba bi yadi ba fa, wannan ba sifa Allah ba ne. Mun gina wannan sama da wani hannu. Wa inna lamusi'un, kuma masu ƙara faɗaɗa saman ne. Sai yau aka ce akwai wani abu da ake kira dark energy. Dark energy nan shine Allah ya amfani da shi da yake faɗaɗa ita universe, sammai. Domin physics yana da forces guda huɗu: gravitational force, yana da strong nuclear forces, weak nuclear forces, da kuma magnetic force. Yanzu mayan ƙarfe, in akwai ƙarfe nan ka sa mayan ƙarfe, me yana ƙarafunan za su yi? Ba wani ƙarfi ne jawo su ba ko? In na sake wannan, sama zai yi ko ƙasa ko gaba? Ƙasa yake ko? Me ya jawo shi ƙasa? Gravity. So akwai gravitational force, sannan Akwai magnetic force, sannan akwai wasu force guda biyu, weak and strong nucleic, abin da ke riƙe atom. To duk bayan wayannan forces sai aka ga akwai wani dark energy. Dark energy nan shi ke sa universe ke expanding, galaxies suna rabuwa da juna, domin babu dalilin da za su rabu. Ya kamata gravity ya kamo su, amma sai energy na ƙara me? Was-sama'a banainaha wa inna. To, yau in ka nemi wai Ibn Kasir maka bayan wannan abu, za ka shiga uku. Ba sani ba. Ko Ibn Taymiyyah. Wannan aya ce, sanurihim ayatina fi wa fi anfusikum afala tubsirun. Kun gane bambancin? Su masu salafiya, abin da sa nake musu tsoro. Yanzu irin ayan nan da na muka yi magana na expansion of the universe, su wannan sai su ce a'a, ai Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ai Ibn Kasir ya ce kaza, ai Ibn Qayyim ya ce kaza. Ayan da Allah ya ce fa ni zan nuna ta a fahimta, sai komar da kai wurin Ibn Taymiyyah wanda ka san bai sani ba, su nan ne za su yi imani da shi. To, abin da kuma aka sani na ibada wanda yake magabatanmu ya kamata su sani, kamar Malik, Shafi, Ahmad da Abu Hanifa, su ya kamata su fi mu sani ko? Sai su ce a'a, ai mun yi bincike mun gane akwai kuskure a maganarsu, ga gyara. Abinda magabata suka fi kowa sani kuma su ne abin koyi da sai su gyara su. Abinda magabata ba su sani ba, domin gaibu ne, ilimin abu da Allah zai nuna ma kowane mutane da za su zo don su yi imani da Qur'ani, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq. Wannan abin da wanda ba sani ba sai su ce a'a, kai wannan ba gaskiya ba ne, sai yanda wa'annan magabata suka ce. Kun fahimci da kansu yake? To su ana tsoro domin dogara su akan nassi da aka ruwaito, wanda aka bar mutane su tantance, shi ne suke dogara, iliminsu da taharrukat ɗinsu da komai nasu akan shi yake. Sannan yana cike da guba, yana cike da guba. Sai kuwa ba wuya, ba wuya sun karkace, ba wuya sun halaka. Sha'anin su ya fi tsoro, an fi tsoron shi. Wayannan Qur'aniyun, tabbas duk wanda ya riƙe Qur'aniyun, ibadar shi marfuda, in dai ya riƙe shi da yake, ba zai samu sunna ba. Wanda kuma bai samu dacewa da sunna ba, ba yadda sa aikin shi da yi a karɓe shi. Amma ɗan Qur'aniyun in yayi azumi yana da wuya a kira sallah kuma yana cin abinci, ko kufa yana da wuya ko? Amma ɗan salafiya fa sai ci. Ɗan Qur'aniyun zai ce ban ga inda aka ce istimna'i ba ana azumi ko? Zai yi? Ɗan salafiya fa zai yi. Ɗan Qur'aniyun idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au, yana yiwuwa yayi sallan juma'a ƙarfe 9, amma ɗan salafiyun fa. Kun gane bambancin su? Ɗan salafiyun ashad min wayannan. To su ma yan salafiyun ɗin ku bi su a hankali da lallashi da gyara su, ba da tsiya ba. Tsiya ba ta wa'azi. Sai dai ka ce to ai kaza. Duk abin da za su kawo maka, ko dai hadisi da'ifi ko hasan ko wani abu, sai wanda malamai tun na baya sun ba su. Shine za su yi musu kwaskwari masu inganta su, su zo su ce wai lalle kuma wai shine addini da za a bi. To ba san maratibul istidlal, maratibul istidlal da me ake hujja. In abu an ce nas, to ba mai musu a cikin shi, kamar yanzu a ce qul huwallahu ahad. In ka ɗauko ba Yahude Netanyahu, in dai yana ji Larabci, mu ce an mun ga wata aya cikin Qur'ani, qul huwallahu ahad. Me ma'anan wannan Me ma'anan wannan Allahu ahad? Ba Yahudi ka ɗauko shi, zai ce maka wannan aya da tana nufin Allah ɗaya ne. Haka nan banasaren da ya san Qur'ani zai ce maka Allah ɗaya ne. Haka nan duk wani mai jin, wato shi ne ake kira nas, bai da wata ma'ana sai me? Sai ma'ana ɗaya. To wannan ba a musu, ba a rikici tsakanin malamai mutlaqan. Duk abin da zo nassi bai da ihtimal, bai da wani fuska, kuma da shi ne Allah zai mana hisabi. Domin Allah ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Ahsana ma unzila, ma ahsan ce shine ma huwa muhkam. Kuma wani wuri Allah ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilahu. To ina ne ake samun fitina? Sai abu mai ma'ana mutashabih, yana zai ɗaukan wannan ma'ana bai zo. Saboda haka ina son gaya muku, in magana ta zo, malaman da suke da qualification ahaliya suka yi saɓani akan wannan magana, shi wannan saɓanin nan da suka yi sai ya cire wannan matsala, ya cire ta daga zama nassi, sai ta koma zai yiwu, ihtimal. In an samu saɓani ya koma ihtimal, zai yiwu ne. Shi yasa in ka duba Malikiya za a ce babu laifi al-mukhalif fil furu', wanda kuka saba a far'i ku yi sallah da shi ko? Kama Abu Hanifa yana ganin wanda ya shafi zakarin shi sallah shi na alwala shi na ko? To ka zo ka je Afghanistan kana sallah da Ahnaf, ya ce kai sallah da su, domin su suna ganin bai bata alwala. Su ma in sun zo ƙasa inda Malikiya da Shafiya da Hanabila suke, suna bin mutane sallah, domin shafa zakari yana karya alwala ko bai karya alwala abu ne muhtamal, zai yi yana karyawa, zai yi me zai karyawa, domin me? Tadarubul adilla. Wani wuri ya ce ka taɓa ba komai, wani wuri kuma ya ce ka ta sake alwala ko? Sai wannan ya rinjaye da wannan, wannan ya rinjaye da wancan. To wannan ihtimalat ɗin nan wanda ake abu zai yiwu, ba a faɗa, ba a rikici akan shi. Saboda haka in abu ne ko da ayar Qur'ani ce, wayanda suka san Qur'anin salaf a kalima ɗaya suka samu bambancin ma'ana, wannan ayar Qur'ani ta fita daga zama nassi ta koma ihtimal. Misali, annabi ya ce, Allah ya ce kul wallahu ahad Allahu samad ko as-samad. Ne a magana ma'anar samad? Eh, yana da ma'anoni da yawa. Saboda haka duk ma'anar da ka ɗauka ba nassi ba ne a ma'anar, ba nassi ba ne, tunda bai zai yi wani yana ɗauki wannan ma'ana, ya ɗauki wannan ma'ana, ya ɗauki wannan ma'ana, zai yi duk sa ce duk wanda kai, duk wanda ka ɗauka daidai ne, ba za ka fasikantar da mutum ko ka kafirta shi ba don bai yarda da samad ɗinka ba. Shi yasa al'a'imma in sun yi saɓani a matsala, to matsalan nan muhtamala, ba nassi ba ce, ba nassi ba ce. Ashe kenan yau yaushe za ka zo yanzu ka ɗora mutane kan abu wanda yake zai yiwu ne, kuma ka karkatar da su daga abin da suka saba a kai, kana tsammanin kai ne mai gaskiya, alhali baka kai ilimin magabata ba. To shine matsalar da 'yan salafiyya suka faɗa. Muna fata Allah ya dawo da su, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, kuma suna karatu, suna karatu, su da kansu za su gane tanakudin mazhabin da suka bi, su da kansu za su gane. Yanzu ba abin da ya dame mu da su kaman alamul Islami duka ajma ana kawo wa musulunci hari. Kuna ji mu ƙasan nan ba a kawo mana hari ba?
An kawo mana hari. Muna cikin wani garari. To manhajin da suka ɗauka ya sa su suna sane ko ba su sane, sai ya zama musulmi na handak, su kuma suna wani handak wanda yake a cikin shi akwai Yahudu da Nasara. Saboda haka maganar su a zamance ta dace da Yahudu da wa? Da Nasara. Wannan ne Allah ya buga mana misali don mu gane manhajin su baya da kyau, fahimtar su nassi bai da kyau, hanyar da suka bi bata da kyau, kuma tana iya kai ga halaka da lalacewa. Yau akwai Larabawa da yawa a ƙasashen Khalij suna cewa gaskiya mun gane musibar da ta kawo mana yaƙi a ƙasanmu, wayansu mutanen waje ne suka kawo hari, suka hargitsa yankinmu. Kowa na wahala yanzu, kowa. Su wayanda suka kawo harin a garinsu ne ake wannan hayaniya? La Isra'il wala Amerika. Suka ce to ba wata bala'in musiba shine girke sojojin Amerika da suka yi kewaye wannan wurin, su ne musibanmu. Alamul Islami bai da wata musiba kamar girke sojojin Amerika a tekun Arab Gulf ko Persian Gulf, babu musiba kamar shi. Duk mai hankali ya san haka, malamai sun san haka. Saudi Arabia, Sheikh Safar Hawali, wannan bawan Allah shine ra'isul qism al-aqida fi jami'at Umm al-Qura, muna can ra'isul qism al-aqida. Saboda haka da ya wasiƙa zuwa shugaban America na yanda suke katsalandan cikin sha'anin musulmi, kuma yana bayanin bai halatta su shigo ƙasar musulmi. Safar Hawali, me ya same shi? Kama shi aka yi. Har yau da nake muku magana yana tsare. A lokacin da muke can yana samun kuɗi, maƙudan kuɗi, yana rabawa ɗalibai. Ya ce ku ɗalibai, mukafa da ake baku ba ta isan ku, har dai masu iyali. Ana ba da mukafa amma ba za ta ishe ku ba. Sai ya samu masu kuɗi manya, sai na tarawa wata-wata suna bayar da irin abin da scholarship yake bayarwa, riyal 100.